أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau da yardar Allah da izinin Allah za mu shiga goman ƙarshe. Za mu shiga dararen da suka fi kowane dare alkhairi a cikin watan Ramadana. Sannan a cikin dukkan waɗannan dare akwai dare guda, dare mai daraja fiye da darare 1000, daren da ibada a cikinta ta fi ibadar shekara 83, daren da mala'iku suke saukowa daga sama, daren da rahamar Allah suke sauka cikin yalwa. Wannan dare shine Lailatul Qadr. Allah Madaukakin Sarki ya ambaci wannan dare a cikin Alkur'ani inda ya ce, Lailatul Qadr ta fi alkhairi fiye da watanni 1000. Ibada ta dare guda ta fi ibadar rayuwa mai tsawo. Raka'a biyu da za ka yi a wannan dare yana iya fiye maka shekaru da yawa na ibada. Istighfari da za ka yi a wannan dare na iya sanadin gafaran zunubai masu yawa. Amma abin da yake da ban mamaki shine wannan dare Allah Maɗaukakin Sarki bai bayyana takamaiman ranansa ba, ba ranar 21 kawai ba, ba ranar 23 ba, ba ranar 25 ba, ba ranar 27 ba. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana so bawa ya neme shi, ya tashi ya yi ibada, ya roƙe shi da gaskiya, ba dare guda ɗaya ba, darare masu yawa. A waɗannan darare wasu mutane suna bacci, wasu suna hira, wasu kuma sun shagala da waya. Amma akwai wasu da suke tsaye cikin duhun dare, suna sallah kuma suna karatun Alƙur'ani, suna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da hawaye, suna neman gafara domin sun san watakila wannan shine daren da suke tsammani. Uwar muminai Aishatu bintu Abubakar ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan har na dace da Lailatul Qadr, me zan faɗa? Sai ya ce, ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'ana, ya Allah, kai mai yawan gafara ne, kana son gafara, ka gafarta min. Wataƙila wannan dare zai iya canza makomar rayuwarka. Zai iya zama daren da Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta maka. Zai iya zama daren da Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa addu'arka. Zai iya zama daren da Allah Maɗaukakin Sarki zai sauya rayuwarka. Amma wannan dare masu sakaci ba sa samun shi, masu nema ne kawai suke samun shi. Ka tsayu a cikin wannan dare, ka yi kuka a cikin wannan dare. Ka san bukatun da kake so a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ka roƙe shi. Wannan damuwan da yake yawan damunki, kin san da shi, ki roƙi Allah Maɗaukakin Sarki a wannan dare. Insha Allahu zai yaye miki tare da yaƙini. Kada ku bari dararen ƙarshe na watan Ramadana ya wuce muku ba tare da kun nemi wannan dare na Lailatul Qadr ba. Domin wasu darare suna wucewa, amma akwai wani dare guda ɗaya da zai iya zama mafi girman dare a rayuwarka. Bissalam.